أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Ahalari mai albarka, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, ya amfane mu, ya amfani wato duk wanda ya saurare shi. Bayan mun gama wannan fasali sai ce fa'ida, ga wata fa'ida nan wanda zai bayyana. Ƙauluhu, maganan mai littafi da ce idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta bayyana ta ayyana ga ta ana ganinta, gusila mahalluha, a wanke wurin, a kama iyakan wurin a wanke. Wa inil tabasat, in ta watsu ko ina, kaga ta ɗiga nan ta ɗiga nan ga suturarka, gusila saubu kulluhu, a wanke tuhon dukkan shi. Ya'ani abin da malam ke nuhi mai littafi, annahu idza asaba sauba masalan najasatun, idan najasa ta samu tuhuwa ga misali ta taɓa shi, wato gairu ma'afuwin, kuma gairu ma'afuwin anha, ita wannan najasa kuma ba wadda adda rangwame ba ce, najasa ce cikakka ba ta da rangwame. Fi mawdi'in mu'ayyanin, ta taɓa suturan nan ga wani wuri ayyananne gashi bayyane ana gani nan ne ta taɓa. To fa innahu yaqtasiru ala ghasl zalikal mawdi'i, fa innahu lalle shi mutumin yaqtasiru yana taƙaita ala ghasl zalikal mawdi'il mu'ayyani, akan wanke wannan wuri wanda ya bayyana ga najasar gata ta taɓa, to ya taƙaitu da wanke wannan wuri. Li'annahu yartafi'u bi zalika shakku, saboda shakka tana ɗaukewa, wato yana ɗauke shakka daga wannan, kenan zuciyar shi za ta natsu cewa ya wanke inda najasar ta taɓa. Yartafi bi zalika shakku, shakku zai tashi, zai ɗauke daga cikin zuciyar shi da ya wanke wannan wuri, yanzu bai da wata shakka. Fa in lam yakun al mawdi'u mu'ayyanan, in ko wurin da wato najasa ta taɓa bai zama gashi bayyane ba, wajaba gasalus saubi, wajibi ne ya wanke tufa ɗin kullihi dukkan shi, li'annahu la yartafi'u shakku, saboda shakka ba ta tashi ba ta ɗaukewa illa bi zalika, sai da wanke tuhon duka. Tunda in dai ya gani nan ya wuri ya taɓa, ya can ya ga wani wuri, ko da ya wanke wuri biyun, yanzu zuciyar shi ba ta natsuwa, za tana nan bisa ka shakka kila akwai wani wuri inda ta taɓa bai gani ya wanke ba. Kenan wannan shakka ba za ta ɗaga ba har sai ya wanke tuhon duka, sannan zai hika ta shakku cewa akwai sauran najasa. Sai ainihin tamrini da zai yi maka don ya gane shin darasin can da ya gabata ka gane shi. Ya tambaye ka ma ma'ana ta ayyunin najasati, mi ake nuhi da ayyanan najasa? Kenan ka san cewa abin da a ayyanan ta gata ta taba wuri gashi ka gani tabbace, shine ayyananta. Mal farqu bainal ghasli wan nadhi, menene bambanci tsakanin wankewa da yayyafa ruwa? Bambanci shine yayyafa ruwa shi zubawa dai ka ba sai ka kama ka murje ba, shine nadh. Gasali ko bayan ka zuba ruwan ka murza ka wanke, ka ƙara zubawa ka murza, shine wankewa. Tambaya ta uku, bayyin ma fahimta fi hadha fasli, yanzu bayyana muna abin da ka fahimta a cikin wannan fasali, bayyana muna mi ka gane. Kenan in ka karanci wannan darasi da kyau za ka fahimci in najasa ta taɓa suturar kaya ya kamata ka yi, in ga ta ana gani, in ga gane ta wuri ɗaya biyu uku ya ta kamata ka yi. Kuma in ruwa sun taɓa ka sai kana shakkun suna da najasa, ya za ka yi? Suna najasa ko babu? Ruwa sun taɓa ka, tabbata sun taɓa ka, amma inda kake shakka masu najasa ne ko wanda ba su najasa, in dai ka karanta littafin darasin da kyau ka gane ya za ka yi. Ko kuma ainihin najasar gata ka gani sai ta tumayo ma, ka tabbata tumayowanta, amma inda kake shakka Ta taɓa ka ko bata taɓa ka ba, in dai ka bi karatun da ka yi da kyau, za ka gane ya kamata ka yi. Na'am. Sai wato fasali na gaba shine faslun fil wudu'i. Wannan fasali zai yi mana bayani a cikin alwala, dangane da alwala. Tambaya ta farko, kam fara'irul wudu'i? Farillan alwala guda nawa ne? Jawabu, amsa ita ce fara'irul wudu'i sab'atun, farillan alwala guda bakwai ne. Farilla ta farko anniyatu, mutum yayi niyya ga zuciyar shi cewa zai yi arwalla. Niyya ɗin nan ba sai ka ce nawaitu fara'irul abin nan wulu ba, ko kuma nawaitu wudu, a'a. Anniyatu mahalluha alqalbu, niyya inda ake yin ta ga zuciya. At-talaffuzu biha bid'a, kama hurta ta ga baki bid'a ne. Niyyar da aka hurtawa ga baki ita ce kawai wato wajen aikin haji, wato labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, shi ma tare da zuciyarka ta kudurta, bakin kai waɗi, amma sauran niyoyi ga zuciya ake yin su. Wannan sha'anin niyya yana ba wasu mamaki a ce ba a faɗin niyya ga baki sai ga zuciya. To haka nan ne ko abin yake, niyya ga zuciya da ƙudurin zuci shine niyya. Yan baka misali kana iya ganewa. Kama a cikin jama'a sai wani mutum ya faɗi wata magana wadda tabba kowa haushi. Daga baya ana tattaunawa sai ka ce ai ni har na niyan ma in kai mai mari, sai dai kuma na hwasa. To niyan nan da ka yi ta kamare shi, ai baka ce nawaitul latama ba, na yi niyan mari. A zuciyarka ce ta nasa ka yi niyan kamare shi, amma daga baya ka imma zuciyarka ka hwasa. To niyya kowace iri haka nan ne take, ka kudurta ga zuciyarka za ka aikata aiki kaza, aikin ka san shi, to shine niyya. Allah ya sa mu gane. Bayan niyya, farilla ta bi shine gasrul wajhi, wanke huska. Wanke huska wajen arwalla, tsawon huska shine daga inda gashi ya fara tsira, goshinka yana cikin huska, iyakan matsirar gashi zakkuwa ƙarshen haɓaka, nan ne tsawon huska. Faɗin huska ko daga kunnen dama, turken kunnen dama zuwa turken kunnen hauni. Idan ka zo arwalla ka wanke huska, wanki bai kai ga kunne ba, ka raga inda ya kamata a wanke ga huska, arwallar ka sai ka gyara, ba ta ba in kai sallah haka nan ba ta yi ba. Wajibi ne wajen wanke huska ka tabbata tun daga matsirar gashin kanka har zuwa ƙarshen haɓaka ƙasa, tsawon wato ƙarshen haɓaka. Faɗi ko ka tabbata wankinka ya kai daga kunnen dama zuwa kunnen hauni, wannan shine huska. Idan ka wanke huska, zan nanata, wankinka bai kai ga kunnuwa ba, to ka raga huska, arwallarka ba ta yi ba, in kai sallah ba ta yi ba. Sai ka wanke ya kai ga kunnuwa, sannan arwallarka ta cika, sannan in kai sallah ta yi. Sai mu kiyaye. Farilla ta gaba ita ce wato gasarul yadaini, wanke hannuwa, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwa hannu. Ka wanke hannuwanka zuwa gwiwa hannu kenan daga ainihin bayan ka yi wanki na sunna bakin wuyan hannu, wannan shi sunna ne. To in za ka wanki na farilla kuma ka gama da farton hayyau, tun daga farkon farton ka har zuwa ga gwiwa hannu, ka sake wanke gaba ɗai. To wannan shi farilla ne, wankewa zuwa gwiwa hannu. Kuma ilal mirfaqaini, wato wankewa zuwa gwiwa hannu, akwai malaman da wato littafan da suka rubuta ma'al mirfaqaini. To ma'al mirfaqaini ya hi kyau zuwa ga ilal mirfaqaini, saboda shi ma'al mirfaqaini tare da gwiwa hannun, ka sa wanki ta gwiwa hannu ta shiga cikin wanki, to ya hi ɗauke shakku. In ka sa gwiwa hannun ta shiga cikin wanki, yanzu ba ka da shakkan cewa ka wanke wurin da ya zama farilla ka wanke. Amma in ka yi amfani da ilal mirfaqaini, gwiwa hannun bata shigo ba, tana yiwa ka raga farilla, idan ka raga wani wuri inda ya kamata ka wanke baka wanke ba. Amma da ka shigar da gwiwa hannu cikin wankin, yanzu hankalinka ya natsa, ka tabbata baka bar wani wuri da ya wato da ya farillinta a wanke ka bar shi ba. Kenan ma'al mirfaqaini, ka wanke tare da gwiwa hannu, yahi ilal mirfaqaini kyau. Allah ya samu gane. Na'am. A farilla ta huɗu shine wa mas'ur ra'si, da shahon kai. Shahon kai kuma yadda ake yin shi, daga iyakan goshinka inda gashi ya fara tsira, sai ka aza hannuwanka biyu ka shafa su tahi baya sai ga bayan ƙeya. Wannan farilla kenan. In ka dawo, dawowan shi ko sunna. Amma ko baka sa hannu biyu ba, ka sa hannu guda ka shawa, ka dai shahi dukkanka daga matsirar gashi har zuwa baya, To ya isan maka, kamar yadda wasu malamai suka ce, fa kaifa ma masaha idza aw abara'atahu ajza'ahu. Duk yadda mutum yayi shahwa din, inda ya game kanshi da shahwa, to ya isan mai. Na'am. Farilla ta gaba ta biyar ita ce wa gasarul rijlaini ilal ka'abaini, da wanke har ƙawahu idanun sau. To zuwa ga idanun sau in ka wanke, wa gasarul rijlaini ilal ka'abaini, da wanke har ƙawahu shi ma zuwa ga idanun sau. To zuwa ga idanun sau in ka wanke zuwa gare su kenan, ko ba su shiga ba, na wannan ma irin wancan ne, ma'al ka'abaini ya hi kyau. Ka tabbata wato idanun sawunka biyu sun shiga cikin wanki. Da ka wanke sun shiga cikin wanki, yanzu ka natsu cewa baka raga farilla ba inda ya zama wajibi ka wanke. Kenan ma'al ka'abaini ya hi ilal ka'abaini kyau, sai mu kiyaye. Farilla ta shidda shine waddalku, da cuɗanyawa. In dai arwalla ce za ka yi, ka zuba ruwa kawai baka wanka ba, to ba ta yi ba. Sai ka in ka zuba ruwa sai ka murza, murzawa ɗin nan ka goga shine dalku. Zuba ruwa kawai bai isa, sai ka cuɗanya ka murza. Wannan murzawa da cuɗanyawa shine dalku, shi ma farilla ne. Farilla ta bakwai ita ce wal fauru, kenan da gaugawa, ka mai da hankali lokacin da ka fara arwalla, hankalinka idan yana ga arwallar ka yi ta ka gama, ba kana arwalla kana ta hira ba, kila hankalinka ya ɗauku, ka wanke wata gaba kafin ka kai ga waccan gaba ta gaba, wannan gaba da ka wanke ta bushe, ta sha har ta sha iska, kenan baka mai da hankali ga arwalla ba. In ka yi haka nan arwallar ka ba ta yi ba. Ka tabbata ka wanke hannunka na dama, kana gama wankin shi ka tafi wankin hannu na hauni wajen zira'i kenan. In ka wanke zira'in hannunka na dama, kana nan kana hira ko ka shagaltu da wani abu, kahin ka wanke na hauni hannu na dama na ya sha iska, ka babba ka wanke shi ba, to arwalla ka koma ka sake, ba ta yi ba, ka bar farilla. Allah ya samu gane. Na'am, sai abu na gaba shine wato tambaya ta gaba ya ce, ma iya sunanul wudu'i wa kam adaduha? To sunnonin arwalla su ko guda nawa ne? Menene sunnonin arwalla kuma guda nawa ne? Amsa ita ce sunanuhu samanin, sunnonin alwala takwas ne. Na farko shine gasarul yadaini ilal ku'aini, wanke hannuwa wato daga farko zuwa wuyan hannu, inda shuru'i, wajen fara arwalla ɗin. Ka wanke hannuwanka ka gama su, ka wanke da duka hannunka na hauni da na dama, ka zuba ruwa ka wanke su so uku zuwa wuyan hannu. Farilla wato sunna ta biyu ta ce wal madmada, da kurkuren baki. Ana son in mutum zai yi arwalla yayi asawaki tukun, ya sa ice ya goge haƙuran shi. Bayan ya goge haƙuran shi, to yanzu in ya zo arwalla kumsa ruwa ɗaya ya kai ya shiga ya wace, ba sai ya sa yatsan shi ciki ba in yayi asawaki da icce. In baka sa icce ka goge ba ne, to sai ka sa yatsa ka goge haƙuranka, saboda shi ma gogewa ne, yana hidda dauda. Shi can wani mai littafi ya ce wa in lam yajid udan, in bai samu icce ba, istaka bi asbu'ihi, yayi asawaki da yatsan shi. Sai in baka samu icce ba ne ake so sai ka sa yatsan ka goge. Yanzu muna da sakaci, ba kowa ke kayan asawaki ba, kowace arwala kawai hannu ne muke sawa muna gogewa, wanda an ce sai in babu icce ne ka sa hannun. In ina yiwuwa ko yaushe idan kana da asawakin ka gaban aljihu, duk in zaka arwala ka ɗebo ka yi asawakin tun ka goge haƙuranka. To in ka zo arwala ruwa ɗaya zaka zo kumsa ka yi shiga ka wace, ba sai ka sa yatsan ka ciki ba. Allah ya samu gane. Wal istinshaqu, haka nan shaƙa ruwa bayan ka kurkure baki, shaƙa ruwa shi ma sunna ne. Ka shaƙa ruwa su shiga cikin hancinka, ka tabbata sun shiga. Na sunna ta huɗu shine wal istinsaru, da fyacewa. Bayan ka shaƙa su sai ka riƙe hancinka kamar zaka hatan majina kuma ka fyace su. Shine ka riƙe hancinka kam tikhatihi, kamar yadda yake hatan majina, sai ka fyace ruwan da ka shaƙa. Sunna ta biyar shine waraddu mashin ra'asi, mu ambace shi baya. In ka shahi kanka ka sa hannuwa biyu ka shafa sun tafi baya, farilla ne. To dawo wannan sunna ne, ka dawo da su har inda ka fara, sunna ne. Sunna ta shidda mashul uzunaini, shahon kunnuwa. Taɓai wato ka shahi kunnuwanka wato sunna ne. Ka sa yatsanka manuniya cikin kunnen, cikin kwaran kunnen, ka sa babban yatsanka bayan kunnen, sai ka shafa ka tahi ka shahe duka ciki, ƙaramin yatsan manunin ka shahe ciki, babban yatsan kai shahe bayan kunnen.
Kunnuwanka duka sai kai musu haka nan, kowane hannu da kowane kunne da hannun shi na wajen shi, kunnen dama hannun dama, kunnen hauni hannun hauni. Na'am. Sunna ta bakwai ita ce tashdidul ma'i lahuma, su kunnuwan nan, wato sanyin ruwan da ka shahi kai da shi, ba da shi za ka shahe su ba, ka sake taɓa ruwa ka shahi kunnuwa ɗin, shi ma sunna ne. Sunna ta takwas shine wat tartibu bainal fara'idi, ba wato jeranta tsakanin farilla. Sai ka wanke zira'in hannun dama, sannan ka wanke zira'in hannun hauni. Wajen ƙafahu sai ka wanke ƙafar dama, sannan ka wanke ƙafar hauni. To wannan jerantawan sunna ne. Idan ka yi arwalla ka gama, sai ka kai ga wankin ƙafahu, sai ka fara wanke ƙafa hauni, sannan da baya ka wanke ƙafar dama, arwallarka ta yi, amma ka bar sunna. Kaga mutum ya yi haka nan ka ce arwallar shi san ba ta yi ba. Mutum ya wanke, ya ga arwalla duka, saura ƙafahu, sai ya fara wanke ƙafa hauni ya gabatar da ita, sannan daga baya wanke ƙafar dama, ya bar sunna, amma arwallar shi ta yi. Amma an yi son ya cika sunna ɗin, shi ya kyau. Shine tartibu bainal fara'idi, jeran tafarillan daga wannan sai wannan sunna ne. To wannan nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wasu ka saurara. Ci gaba in mun dawo za mu tashi daga wannan tambaya ta man nasiya lum'atan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.